Mahmud Sarki Aliyu ne ya rabauta da wannan sarauta ta Sarkin Tafarki. Cikin wani bincike da muka yi game da wannan sarauta ta Sarkin Tafarki, masana tarihi a masarautar sun ce wannan sarauta ta Sarkin Tafarki a zamanin baya mai riƙe da wannan sarauta shine yake kula da hanyar da sarki zai bi a yayin fita yaƙi ko kuma lokacin hawa doki don yin wata tafiya. A duk lokacin da sarki zai yi wata tafiya a doki, Sarkin Tafarki shi ne ke da haƙƙin kula da dukkanin hanyar da sarki zai bi ta fuskar sanin hanyar, tsawonta tare da sanin lafiyar hanyar da kuma ingancinta, domin sarki ya wuce ta wannan hanya lafiya kuma cikin aminci. Bugu da ƙari, Sarkin Tafarki shi ne ke jagorantar tawagar 'yan silke waɗanda su ma dakaru ne da ke a gaba cikin tawagar sarki. A duk lokacin da ka ga Sarkin Tafarki, hakan na tabbatar da cewa sarki ya ƙarato. Kuma a cewar masana, wannan sarauta ta Sarkin Tafarki, manyan hadiman sarki da ma 'ya'yan sarki dukkaninsu na iya yin wannan sarauta ta Sarkin Tafarki, duk kuwa da kasancewarta sarauta ce da ake naɗa ta a gidan Ɗan Rimin Kano. Kuma sarauta ce wadda ake naɗa mutum jarumi, gwanin iya doki kuma mai ingarman doki. A wannan zamani kuwa, kamar yadda mutane suka saba gani, Sarkin Tafarki shine shugaban 'yan silke da ke jagorantar tawagarsu, kamar yadda Sarkin Lifidi ke jagorantar tawagar 'yan Lifidi. Sarkin Tafarkin Kano Mahmud Sarki Aliyu, wanda aka fi sani da Yaya Boss, ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bashi wannan sarauta da kuma dukkanin jama'ar da suka taya shi farin ciki bisa samun sarautar Sarkin Tafarki a masarautar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu.
Sunana Muhammad Sarki Aliyu Gwangwazo Babban Ɗaki, Sarkin Tafarkin Kano. Sarauta ce ta gidan Ɗan Rimi.
Wannan sarautar, idan muka koma tarihi, kamar yadda na yi fashin baki a baya, sarauta ce mai matuƙar asali da kuma tarihi. A bayan dukkan wannan tarihinta da na kawo mai sauraro, me za ka ce musamman ga al'umma da suka halarci wannan naɗi naka?
Ba abin da zan ce wa al'umma sai dai in musu godiya, da wanda Allah ya kawo shi da wanda Allah bai kawo shi ba ma, duk ina musu godiya, da mutanen da suke taimana fatan alkhairi a sashin sada zumunta. Ba abin da zan ce sai dai in musu godiya kuma in wa Allah godiya, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Sabon Sarkin Tafarkin Kano kenan, wato Mahmud Sarki Aliyu Yaya Boss, wanda masarautar Kano ta tabbatar da shi a wannan rana ta Asabar. Da fatan Allah ya kama kuma taya shi riƙo.
Amin malam. Amin. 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 Amin.